Me yasa wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Osasuna bai yi wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daɗi ba? Tambaya. Real Madrid ta samu maki 3 a wasanta na farko na sabuwar kakar shekara ta 2025-2026 a gasar cin kofin La Liga, wasansu na farko da suka fara filin wasa na Santiago Bernabeu. Kylian Mbappe shine ya samo bugun fanarti, kuma shine ya doka fanartin, kuma shi ya samu musu da ƙwallon da ta baki maki 3 a wasan yau, kuma shi ya tafi da kyautar man of the match, ma'ana most valuable player a wannan wasa. Sai dai kafin ƙara da wani batun, ya kamata ku ankare da cewa wasanni sama da biyar kenan wa ɗan wasa Rodrigo a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso yana fara a benci a maimakon ya fara a cikin 11 farko. Haka zalika, akwai labaran da suke ta yawo kan cewar Manchester City tana shirin tsaf bayan ta kammala cinikayyar Savinho zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, ta dawo da hankalinta kan ɗan wasa Rodrigo, domin Pep Guardiola da sha'awar yin aiki tare da wannan ɗan wasa. Kylian Mbappe ya fara lissafin saka kwalakwalansa ta sabuwar kaka a Real Madrid a wancan kaka, idan za ku tana jimillar kwallaye guda 44 a duka gasussukan da ya doka. Haka zalika, ya samu musu da kwalakwale mafi yawa a gasar cin kofin La Liga, haka ta basa damar lashe takalmin zinare na gasar cin kofin La Liga. To amma fa lokaci yayi da ya kamata Vinicius Junior ya tsaya kula, ya sani cewa yana buƙatar ya taka rawa ta musamman kuma ya dage ya rubanya ƙoƙarinsa domin mallaka guri a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Domin 'yan manuniya na nunin cewa Xabi Alonso ka iya bence ɗan wasan idan har ya kasance baya samun kyakkyawan sakamakon da yake tsammani daga wajensa. Duk da cewa Vini ana ganin ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma duniya baki ɗaya. Ci 1-0 haka aka tashi a wasan. Wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tambaya ta farko, idan kun tuna, me yasa wasan bai yi musu daɗi ba? Da farko, idan mun yi duba irin tsammanin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suke da akan sabon shirin mai horarwa Xabi Alonso da kuma ita tawagar ƙungiyar da ma sabbin 'yan wasan da suka kawo, ya kasance kamar lokacin da Kylian Mbappe ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, tsammanin yana da yawa. Ganin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta tsira da kwalakwalai guda biyu da jan katin da ya kasance abokan hamayya ta sun samu a wasansu na farko, Real Madrid sun to da burin zuba kwalakwalai da yawa a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna domin ya kasance sun samu damar yin bukukuwa a kafafen sada zumunta da kuma a teburin ra'ayin 'yan adawa, musamman 'yan Barcelona. To amma yayin da ya kasance wannan tsammanin nasu yana da yawa akan kwalakwalan da su samar yau, sai ya kasance sun tsira da ƙwallo ɗaya. Idan su ya rufe akan irin muhimmiyar rawar da suka taka, musamman idan muka duba da wasu 'yan wasan da suka kasance zarata a wannan wasa. Kuma idan da za a tsaya a nitsa a duba, ita salon ƙwallon da ake doka yanzu a Real Madrid wata irin salon ƙwallo ce wadda aka ƙirƙire ta nan kusa, yayin da take buƙatar dogon lokaci domin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafar, 'yan wasan da masu horarwar su amfana da wannan. Da ƙarshe hakan ka iya samu musu da kyakkyawan sakamako. Sabon mai horo wanda ya zo da sabon lissafin da yake so ya samar da sauyin da zai iya tsara ƙungiyar zuwa matakin nasara, dole salon ƙwallon ka iya canjawa. Idan ka tsaya ka duba a nutse, sai ka ga Real Madrid suna yin wata ƙwallo da ya kasance suna so su gina wani sabon abu a cikin tawagar ƙungiyar. Da irin wannan sabon salon da ake so a kawai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, salon buga wasannin da zai dinga ba su nasarar da su doki abokan hamayya, da irin wannan rawar da wannan dan wasa Huijsen ya taka a yau, ya kamata ku jinjina masa. Daga kashin farko mintuna 45 kafin a tafi hutun rabin lokaci, irin rawar da ya taka abin duba, so 72 ya taɓa ƙwallo a tsakiyar fili, ya miƙa ƙwallo zuwa abokin taka leda, ma'ana pass. Passes ɗin da ya yi, idan muka haɗa lissafi, guda 55 cikin 59 da ya yi ƙoƙari. Kun ga kenan guda huɗu ne kaɗai suka lalace, sai kuma doguwar ƙwallo guda 12 wadda ya samu nasarar miƙa guda 11 ba tare da an doke su ba. Guda ɗaya kacal ya rashin nasara idan kun yi duba da irin rawar da ya taka. Da irin wannan sabon salon ƙwallon da ake so a samar da a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wani batu akan Arda Güler, bari ku ji. Lissafin wasanni guda shida kenan kawo yanzu ana fara da shi a cikin 11 farko a Real Madrid, wanda hakan na nuna cewa Xabi Alonso da damar da ya zo da irin salon da yake so ya samu, magoya baya ku haƙuri. Ita ƙwallon daga ɓangaren ɗan wasa Gonzalo Garcia kuma yau doko wasansa na farko a matsayin babban ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ma'ana rukunin babban ƙungiya a gasar cin kofin La Liga a filin wasa na Santiago Bernabeu. Haka zalika, sabon ɗan wasan su Mastantuono mai namba 30 shi ma ya samu damar doka wannan wasa. To amma me hakan yake nufi? Idan kun sani sai ku fassara mana a comment section, ni da ku sai mu magantu. Za mu jira mu gani yadda za ta kai a kashi na biyu, zagaye na biyu a gasar cin kofin La Liga wa Real Madrid. Da sauran kallo, mafarin lissafin sabuwar kaka.